أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, masu kallonmu da sauraronmu daga wannan tasha mai albarka Tijjaniya TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alami Sheikh Abdul Hassan Aliyu Almaliki Ashazali, wanda yake koyar da hukunce-hukunce na addinin musulunci da kuma abubuwan da za a gyara mu'amaloli na rayuwa insha Allah. To mun kwana a cikin wannan babi da yake maganan cewa a kullu maitatul adami gaira fadlatul anbiya najisatun. Dukkan macece in dai ba annabawa ba ne to ya zama najasa. To muna magana akan abubuwan da suke najasa ɗin. To mun yi magana akan su jini, su amai wanda ya jirkice, da kuma abubuwan da suke sa maye. To aka zo aka yi magana a maganan giya, shi ma duka najasa ne. Aka zo aka yi maganan maniyi na namiji, aka faɗi siffarsa yadda yake. Yanzu za mu tashi a maganan abin da ruwa na mace da yake fita a jikin mace ko lokacin saduwa ko lokacin sha'awa. To sai malam ya ce wa minal mar'ati, ita ma mace yana daga gare ta ma'un asfarin, ruwa ne wanda yake zuwa mata kuma fatsi-fatsi ruwan, raqiqun ma'ana marar kauri, bayi da kauri, bai kai kaman kaurin maniyi ba. Sannan shi ma ya sa shi a layin shi ma najasa ne. Walwadi, haka nan wadi, shi ma wadi yana fita a jikin namiji ne, ta wajen namiji, ta gaban namiji yake fita. Mala ya ce bidalin, ana kiransa da dalun muhmalatun, wanda bayi da ɗigo. Idan ka ce wadiyu to shine sunansa, idan ka masa ɗigo a sama ya zama maziyu, a waziyu kenan. Da haka mala ya ce wa fil ya'i, a wajen yawun ɗin nasa na wadiyu ɗin wata ne akwai fiskoki guda biyu. At-tashdidu, ana ƙarfafawa ko ka ce wadiyu, wa takfifu, ana kuma sassauta ko ka ce wadi, duka ɗaya ne. Wa huwa ma'un abyadun, mala ya ce shi ruwa ne fari, sakinun gwaggwaba, ya kurju galiban, mafi rinjayensa yana fita ne a ƙibal bauli, a ƙarshen fitsari. To wasu malaman suna cewa shi wadi yana fita ne ma sai bayan mutum ya haura shekara 40 zuwa shekara 50 yake fita masa. To wal maziyu, shi kuma maziyi, bi kasri zali, da yi wa zalin kisra, maziyi kenan, almujamatin mai ɗigo, ma'un abdadun, shi ma ruwa ne fari, raqiqun siriri, ma'ana marar kauri, bai kai kaurin maniyi ba. Ya kurutu inda lazzati, shi kuma yana fita ne lokacin sha'awa. Idan mutum ya yi sha'awa to maziyi zai fito masa, ma'ana lokacin da ya sha'awa to zai fito masa. Bil'in azi, da tsayawan namiji, ai kiyamun zakari, ai tsayuwan al'auran namiji. Lokacin da al'auran namiji ya tsaya lokacin sha'awa to lokacin yake fita. Indal mula'abati, lokacin wasa, idan mutum ya yi wasa da matarsa ko kuma ya yi sha'awanta to shikenan mazi zai iya fitowa ta gabansa. Awi taskari, ko kuma tunani, idan mutum ya ja tunaninsa cikin sha'awa to shi ma mazi din yakan fitowa. Bi fati ta'i, da yi wa ta'un fata, ma'ana at-taskari din, ba tiskari ba, taskari, ai at-tafakkuri, ai ma'ana tunani. To ƙarshe dai malam ya yanke magana gaba ɗaya, ya ce wa ramadun najisi, ya ce kaga tokan najasa, wa dukhanuhu, da hayaƙinsa, najisun, gaba ɗaya duka najasa ne. To haka da fitsari, bayan gida, su maziyi, su maniyi, su wadiyi, su maziyi ɗin gaba ɗaya dai kawai ya ce duka najasa ne.
To shi yasa malam ɗin ya yanke magana ya ce da tokan najasa da hayaƙin najasa duka sunansu najasa. Su da haka wayannan malam ya irgo mana abubuwan da suke najasa ne, duka idan suka faru to sun zama najasa. To da haka wannan babi ya ƙare, insha Allah za mu shiga babi na gaba, ma'ana za mu shiga fasali na gaba. Malam ya ci gaba da cewa faslun, wannan fasali zai magana ne na tajibu izalatun najasatu, ma'ana tajibu izalatun najasati, ya wajaba a kawar da najasa, ma'ana kawar da najasa ya wajaba an saubil musalli, daga tufan mai sallah. Dole mutum ya zo sallah ya tabbatar tufansa yana da tsarki, babu najasa a ciki. Idan ya kasance akwai najasa, to ya je ya canja tufan ko kuma ya cire ya wanke ya sake dawowa ya yi wannan ibada ɗin. Saɓanin al'umman annaba da suka gabata, wannan daraja al'umman annabi ne suka samu wannan. Idan najasa ya samu tufan mutum, sai ya cire ya wanke, shikenan kuma ya zo ya sallah da shi. Amma zamanin annabawa da suka gabata, idan najasa ya taɓa tufan mutum, to sai dai ya sa ya yanke shi, ya sa ya yanke wannan guri, ko da ya wanke to tsarkin bai yi ba. Idan kuma ya taɓa jikin mutum, sai ya sa wani abu mai kaushi ya dirje, ya dirje, jini ya fita, sannan ya wanke, sannan ya zanto cewa tsarkin ya yi. To amma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda darajar da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah na cewa ja'alnakum ummatan wasaɗan, mun sanya ku al'umma ce tsaka-tsakiya, mun sanya ku al'umma ce tsaka-tsakiya. Komai al'umma ce wanda take da sauƙi, al'amuranta yake da sauƙi. Shi yasa Shehul Islam yake cewa diyarun biha tunfal marafi'u ajma'u, ma'ana gida ne wanda gidaddaji ne wanda ake samun sauƙi gaba ɗaya, duk wani sauƙi ake samu a wannan gida ɗin, shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda kasancewar wannan al'umma mai girma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan al'umma fiyayyar al'umma ce. Duk wani abun da yake da wahala, wa yadau anu israhum wa aglalahum, Allah ya sauke duk wani wahala akan wannan al'umma. Zuwa manzo Allah sallallahu alaihi ya sauke duk wata wahala da wata ɗawainiya da yake damun al'umma, duka manzo Allah ya sauke musu. To da haka daga tufan mai sallah, wa badanihi, da kuma jikinsa, wa makanihi, da kuma gurin da zai yi sallah. Dole wannan abubuwa guda uku idan mutum ya zo yin sallah to ya tabbatar suna da tsarki. Na farko, tufansa ya zanto yana da tsarki, wa badanihi, da kuma jikinsa yana da tsarki. Idan janaba ya same ka, to dole ka je ka yi wanka na janaba, ka tsarka jikinka, ka zo ka yi sallah. Ko kuma idan ka yi bawali, dole ka je ka tsarka jikinka, ka yi alwala, ka zo ka yi sallah. Ko kuma idan ka yi ga'idi, dole ka yi, ma'ana ka je ka yi tsarki, ka zo ka yi alwala, ka yi sallah. Ko wazi ko maziyi ko wadi, duk wanda ya fita, dole ka je ka yi tsarki, ka zo ka yi alwala, sannan ka zo ka yi sallah. Wa makanihi, sannan sai gurin da, ma'ana gurin da za ka yi sallah ɗin ya zanto mai tsarki ne. Da haka za mu zo a gaba inda guraren da aka haramta a yi sallah a gurinsu duka zai zo zai irgo su a can gaba insha Allah. To mala ya ce wa huwa ma tamasul a'da'uhu, shine abubuwan da gaɓoɓinsa za su shafa, iza kana zakiran laha, in ya kasance yana iya tunawa akan haka, yana iya tina ta, qadiran ala izalatiha, kuma yana da iko wajen kawar da ita. Bana yana da ikon kawar da ita, ma'ana yana da daman da zai kawar da wannan najasa ɗin. Za a zo maganan cewa idan mutum bai da lafiya yana guri mai najasa, to ya za a yi sallah? Duka za a zo a yi bayani abubuwan da ya kamata, ma'ana idan matsala ya same shi na ba yadda za a iya kawar da najasa ɗin. Saboda za a zo maganan da cewa ma idan mutum yana da janaba, ba dama ya yi wankan janaba, ko ba ya dama ya taɓa ruwa, ko babu ruwan, akwai inda za a ce to Ga yadda za a yi yayi sallah din, saboda a lokacin bai da ikon gusar da wannan najasa din. Mala ya ce bilma'in, da ruwa, almutlaqi, ruwa sakakke, asalin ruwa wanda bai jirkita ba kamar yadda muka karanta a baya. Mala ya ce falau azalaha, da a ce zai gusar da ita najasa din kenan, bi gairihi, da wani ruwa, wasalla, yayi sallah, lam tasihhu salatu, sallan bata inganta ba. Wannan sallah bata inganta ba, saboda bai gusar da najasan da ruwa ba, kuma da ruwa ne aka ba da dama a gusar da najasa. To da haka idan ya yaka, to bai yi ba. Malai ce wai za su kada alal musalli, idan najasa, mana za mu zo maganan a gaba, wai za su kada alal musalli wa huwa fi salatin najasatun, idan najasa ya faɗo wa mai sallah yana cikin sallah, to baɗalar salatu, sallarsa ta ɓaci. Alal misali, kana sallah sai tsit sai fitsari ya faɗo daga al'auranka ya fito, to sallah ta ɓaci. Ko kuma mazi ya fita, ko kuma wani najasa, kana cikin sallar najasan ya watso jikinka ya sauko, to shikenan, yanzu ka sallah ta ɓaci, sai ka yanke sallah, ka je ka wanke jikinka, sannan ka zo ka yi alwala, ma'ana ka zo ka yi sallah. In kuma najasan ne ya fito a jikinka, ko fitsari ko ga'iɗi ko wani abu, to wannan kuma sai ka je ka yi tsarki, ka sake alwala, sannan ka zo ka ci gaba, ma'ana ka yi sallah ɗin. Wakaza, malai ce haka nan, iza zakara, idan ya tina, wa huwa fi salati, yana cikin sallah, ya tina yana cikin sallah, annabi saubihi aw badanihi, cewa a tufansa ko kuma a jikinsa, aw makani, ko kuma a gurin da yake sallah din, najasatun, akwai najasa. To yanzu ya za a yi? Wai za kana makanu, idan wannan gurin ya kasance najisan, akwai najasa ne, waje ala alayhi satiran, to sai ya nemo wani abu sitira ya sa a gurin, ɗahiran, mai tsarki,
Kasifan, mai duhu ko kuma mai kauri da aka sai ya sa ya yi sallarsa. Mana idan ya zo kaman kan ƙasa ne haka na yana kokon wurin akwai najasa, sai nemo taburma ko darduma ko wani abu da ya shimfiɗa, shi kenan sai ya sallarsa, sallarsa ta yi. Malai ce kasifan ɗin nan bi mutallaqatin, ana kiransa da ca ne, mana sa'un ba sinun ba, ai sakinun, ai mai kauri. Idan da ya sa, jazat salatu alaihi mutlaqan, to wannan sallah ta halatta kan shi. Wannan mutlaq, mutlaq a sake wannan magana haka take. Ali, abin da ake nufi lil maridi, mutumin marar lafiya ne, wasahihi, ko kuma mai lafiya ne. Idan misali marar lafiya ne, gadon da yake kwance akwai najasa, sai a nemo wani abu mai tsarki, shimfiɗa, sai a ɗaga shi, sai a shimfiɗa, sai a kwantar da shi, sai ya sallarsa. Idan kuma mai lafiya ne zo samu wurin akwai najasa, ya nemo shimfiɗi sai ya shimfiɗa, shikenan sai ya hau ya sallarsa, ya zata sallarsa ta halatta. Alama rajjahu Ibn Yunusa, a bisa abin da malam ɗan Yunusa ya yi rinjaye a kai, babban malami ne a cikin mazhabar Malikiya wanda ya rinjaye akan wannan magana ne. To malam ya ci gaba da cewa fasali na gaba, wannan fasali shi ma ya ƙare, saboda fasallukan nashi yana yin su ne a taƙaice a taƙaice, saboda mutane su fahimci me ake koyarwa ɗin. So malam ya ci gaba da cewa faslun, rabewa har yanzu, yu'fa an yasirin dami.
An yi sauƙi ma'ana ga jini wanda yake ɗan kaɗan, mutlaƙan. Wannan jini sakakken jini, kowane irin jini ne, ko na ɗan adam ko na dabba. Shi yasa ya ce mutlaƙan, bai masa ƙaidi ba, bai ce a'a jinin ɗan adam ba, ko kuma bai ce jinin dabba ko mai, kawai duk kowane irin jini. Shi yasa ya ce mutlaƙan. A ani abin da ake nufi sawa'un, daidai ne, kana damul haidi, ya kasance jinin haila ne, au nifasin, ko jinin biki, Aw maitatin, ko kuma macacce, ra'ahu, da ya gan shi, ko da jinin macacce ne ya gan shi, fi salati, yana cikin sallah, aw karijaha, ko kuma a wajen sallah, ba yana cikin sallah din ba, min jasadi, a jikinsa. To mala ya ce au ghairihi, ko waninsa. To duka wannan an yi sauƙi, irin jini ɗan kaɗan ya gan shi a tufansa yana sallah, to wannan an yi sauƙi don ya yi sallah da shi, sallah ta yi. Waisirul ƙaihi, da kuma ma'ana ciwo miki wanda yake ɗan kaɗan, wasadidun, ko kuma sirkamaki, jini da ɗiwa a haɗe ya taɓa tufanka ka yi sallah da shi, to wannan an yi sauƙi. Wal yasiru, abin da ake nufi ɗan kaɗan ɗin nan, madunar dirhami, wanda yake koma bayan faɗin dirhami. Misali kamar ka ce faɗin ƙwandala, in dai bai wuce faɗin ƙwandala irin neran ƙarfe na daɗin nan ba, to in dai bai wuce shi ba, to shikenan wannan an yi sauƙi da shi. Wal muradu bid dirhami, abin da ake nufi da dirhami in ji malam, al bagliji, ai ad-da'iratu allati takunu bi dha'ini za'irin min al bagli, ma'ana shine wata da'ira, kewaye ne wanda yake a bayan zira'in, ma'ana cikin zira'in, ma'ana alfadari. Misali jaki ma yana da shi. Kowane jaki idan ka duba kafan jaki, kafansa ina ga na dama ne ko na hagu, za ga wani da'ira baki a jikin shi. To inda jinin bai wuce wannan ba, to babu wani matsala, an yi sauƙi ga barin ga wannan jini ɗin kenan. Wa an asarin dumali, da kuma gurbin maruru. Misali maruru ya fito wa mutum a ƙafa, a jiki, ma'ana ɗiwon ya taɓa rigan shi yana sallah, to wannan in dai kaɗan ne ba yawa ba, to wannan an yi sauƙi. Iza lam yunka, in dai ba wai an mulmula shi ba ne, an jawo fitan abin kenan. Ai lam yi usar, ai ba a matso shi ba, ba wai matsa shi aka yi jinin da ɗiwon ya fito ba, haka kawai ne ana yana sallah kawai yake zuba, to wannan an yi sauƙi daga gare shi. Wa andamil baragisi, haka nan jinin kuɗin cizo idan ya taɓa jikin rigar mutum, to shi ma an yi sauƙi. Waɗinil maɗari, haka nan taɓo na ruwan sama, an yi ruwan sama wuri ya yi taɓo, ya yi taɓali, ya fantsama ya taɓa maka riga, don ka yi sallah da shi, to wannan babu laifi. Wa in kanatil azratu fihi, ko da ya kasance akwai ƙazanta a cikin wannan taɓo ɗin, illa an takuna najasatu ghalibatan, malai ce sai dai in najasan ta firinjaye a ciki. In najasan ta firinjaye, mana najasan ya bi yawa a cikin taɓo ɗin, to shikenan wannan kan ba zai yiwu ba. Aw yakuna laha ainun qa'imatun, ko kuma ga wani alama da aka gani, tsayayyen alama, gashi nan alama najasan gashi nan ana gani, to wannan shi yana ɓata sallah. To da haka duka wannan malai yana magana ne yadda za a yi mu gyara ibadan mu. Kada ka yi sallah da najasa, kada ka je ka yi sallah da najasa a jikinka, ya zanto cewa sallan Allah ba zai karɓe ta ba. Matukan in dai mutum yana yin ibada baya tsarkake jikin shi, tsarki bai yi ba. In tsarki bai yi ba, to alwala babu. Idan kuma alwala babu, to babu kuma ba sallah. To da haka mu tsaya mu dinga gyara ibadar mu, mu warware matsalolinmu na rayuwa, na addinin mu. Duk abin da mutum yake yi, idan fa addininsa bai yi kyau ba, to ya yi aikin banza. Da haka ita sallah ɗin nan ita ce azamul ibadat. Da haka ita mutum ya kamata ya gyara ta. Idan ta gyaru, to dukkan komai ya gyaru. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Yana cewa awwalu ma yuhasabu bi abdi yawmal qiyamati as-salah, wa in wujidat tammatun qubila wa sa'iru amalu, wa in wujidat naqisatun ruddat wa sa'iru amalu. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama ita ce sallarsa. Idan aka samu sallah ta cika ta yi kyau, to shikenan za a karɓi dukkan ayyukansa gaba ɗaya, sauran aikin ma ba za a bincike su ba, za a karɓa. Amma idan aka samu sallah bata cika ba, to dukkan ayyukansa gaba ɗaya za a mayar masa, ba za ma a karɓe su ba. A wani hadisin kuma ya ce faqad kaba wa kasira, ya taɓe ya yi asara. To da ita sallah ɗin nan a kula da ita, saboda girmanta ma ba mala'ika Jibrilu aka sa ya kawo sallah ba. Isra'i da Mi'raji aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka karɓo sallan nan aka kawo ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, yana kwance a ɗakin sai da Ummu Hani a wani ruwayan kuma an ce yana kwance a Ka'aba a masallaci. Sai ga mala'ika Jibrilu ya zo da Buraka, ya ce to zai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ku gana. To tafiyar ganawan, ai don an gana da manzala sallama a saman sama, to baya nuna maka cewa Allah a saman yake. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi laysa lahu zamanun wala makanu, ba shi da guri, ba shi da zamani. Ba za a ce ga inda Allah ya tabbata nan yake a guri ɗaya ba, babu. Saboda ayoyi da dama sun tabbatar cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai da guri keɓantacce wanda za a ce ga inda yake, saboda laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, shi ba shi da kwatankwaci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala kamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan mutum biyu suna, idan mutum uku suna ganawa, to Allah shine na hudunsu. Idan su huɗu ne, Allah shine na biyar ɗinsu. Haka nan dai ko su nawa ne, Allah dai shine ne na sama da su. Ko ba su kai biyun ba, ko ba su kai ukun ba, ko ba su kai sama da hakan ba, ko sun fi hakan ma dai Allah dai yana nan tare da su. Sannan Allah na cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na fi kusa da ɗan adam fiye da jijiyar wuyarsa. So da haka manzo Allah sallama suka tafi da mala'ika Jibrilu a Buraka, aka tafi aka je aka sauka a Baitul Maqdis. Saboda girman sallan nan, gaba ɗaya annabawa sai da aka dawo da su duniya. Duk annabawa sai da aka dawo da su duniya, saboda yau za a yi bikin karɓo sallah. Har ma manzo Allah sallallahu yake cewa lokacin da muke tafiya, na wuce Annabi Musa a kabarinsa yana sallah. Da aka je Baitul Maqdis aka ɗaure Buraka, burakan da aka zo da ita, saboda saurinta idan duk inda kallanta ya kai to nan take ajiye kafanta. Da aka je Baitul Maqdis aka taro annabawa gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ina ci ni ina ce za a ce babana Annabi Ibrahim ya wuce ya yi mana sallah. Sai malaika Jibril ya ce ai kai ne limami, kai zaka wuce kai sallah. Fa awwalu tilka rusul ja'a akira, shine farkon halitta a manzanni duka da halitta gaba ɗaya, kuma shine ya zo annabi a ƙarshe. To aka taro annabawa, har ma Allah yake ce masa was'al man arsalna min qablika min rusulina, ga manzanninmu nan tambaye su yaya suka kare da al'ummarsu, tambaye su yadda suka yi da al'ummatansu, saboda ka samu nutsuwa. To a nan aka gama abin da aka gama a nan Baitul Maqdis, Manzala suka yi fara mana mi'raji. Isra'i shine tafiyan dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Miraji kuma daga Baitul Maqdis ne zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Haka dai manzo Allah sallama suka wuce sama ta ɗaya, suka kwankwasa aka buɗe, suka je sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, aka je har sama ta shida, aka je sama ta bakwai, aka wuce, aka je Sidratul Muntaha. Da aka je Sidratul Muntaha, manzo Allah sallama a lokacin mala'ika Jibrilu sai ya ja kujera sai ya zauna. Eh to ya Rasulullahi, ka wuce, ni kam wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowanne da ka sani yana da muqamin sa, nan ne muqamina, in na wuce nan ni ma to ban san yadda Allah zai yi ba, zai yi da ni ba. Manzo Allah sallama a lokacin aka kawo wani abun hawa rafrafu ya wuce da shi, aka je har fadan Allah Tabaraka wa ta'ala, aka je al'arshi. Manzo Allah sallama zai cire takalmansa, yaji ana masa sauti ana cewa ya Rasulullahi, tako da takalman ka ai masu tsarki ne. Dan haka shi yasa Shaykhul Islam yake cewa wa qad wadi al-arshul majid taqaqarat bu'aida ghurubi shamsu wa ba da sahawa. Sannan aka zo suka gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, har ma Allah yake ba mu labarin cewa fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdi ma auha. Tsakanin Allah da manzo Allah sai da zama kamar tsirkiya da baka ko kuma fiye da haka ma. Allah yayi wa bawansa wahayin abin da ya masa wahayi. Har yau ba abin da aka san me aka yi wahayin nan. To da zo dawowa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to na baka salloli 50 kai da al'ummarka. Da aka zo ya taho ya zo sama ta biyar, ya samu Annabi Musa. A ya zo sama ta shida ya samu Annabi Musa. Annabi Musa alayhi salam ya ce masa me Allah ya baka kai da al'umma ka? Ya ce Allah ya bani salloli guda 50. Salloli guda 50. Ya ce ai al'ummarka ba za su iya salloli 50 ba, ni ma na jarraba bani Isra'ila sun gagara. To aka zo ya ce ka koma a rage. Manzo Allah ya koma aka rage, sallah ta dawo 45. Ya dawo, Annabi Musa ya ce koma a rage, ya sake koma aka rage biyar. Haka dai ana rage ta, ana rage ta, sai ta dawo salloli guda biyar. Har ma Annabi Musa ya ce koma a sake ragewa. Manzo Allah ya ce a ina kunya tsakanina da Ubangiji sake koma kuma a sake ragewa, ba wani abu, wannan za mu koma ni da al'umma ta za mu sai da za a yi. To haka dai manzo Allah sallama ya dawo da ita sallan nan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa alƙawari cewa an rage ta amma ladanta yana nan, darajarta yana nan a 50 din. Idan kai sallah ɗaya lada 10, goma goma sau biyar ya zama 50. Da haka kowace sallah tana da darajarsa na lada goma goma nan. Da haka sallah tana da girman gaske, kuma ita sallah tana hana alfasha da abun ƙi. Duk wani abubuwa da ka sani idan mutum yana sallah to zai daina su. An ce akwai wani mutumi da ya nemi wata mata yana so ya lalata da ita, kullum yana neman ta, kullum yana neman ta, tana ƙi. Shi kenan ta ce masa to na ma alƙawari za mu yi lalata, amma ina da sharaɗi na. Ya ce me sharaɗinki? Ta ce ina so sai ka je ka yi kwana 40 jam'in sallah bai wuce ka ba. In dai kai kwana 40 jam'in sallah bai wuce ka ba, to ni kuma na alƙawarin zaka zo za ka yi lalata da ni. Ya ce to shikenan. Da ya je yana sallah, yana kwana 40 yana sallah, sai ji ma matar ta lalatan ma ya fita a ransa. To in dai mutum ya dage yana yin irin wannan ibada na sallah, to za ga ɗabi'unsa ma ya canza, komai nashi ya canza. Shi yasa mutane a kula da sallah, a kula da sallah. Duk rikicin da mutum zai shiga to kada ya wasa da sallah. Duk wanda kaga yana wasa da sallah to lallai ƙarshen sa ba za ta yi kyau ba, zai mutu bai da imani. Da haka wasa da sallah yana sa mutum ya mutu bai imani, kuma yana jawo azaban kabari.
Sannan za a yi mutum mummunan hisabi ranar tashin alkiyama. To da haka lalle mu kula da sallah, mu umarci ƴaƴanmu da matanmu da yin sallah. Shi yasa Allah yake ce manzo Allah, wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci matanka, mana iyalanka, da yin sallah, kuma su tabbata akai, su don haƙuri, su doge akan yin ita sallah din. To da haka ita sallah abu ne mai girman gaske. Shi yasa duk malaman furu'an nan kowa in yayi littafinsa yana farawa da babin tsarki har a zo alwala, har a zo ita sallah din, saboda mu gyara ibadar mu, mu yi ibada mai kyau, Allah kuma ya karɓi ibadar mu. To da haka saboda yanayin lokaci, insha Allah za mu tsaya kwana a nan. Insha Allah gobe mun dawo za mu tashi akan ita babin farillan alwala din insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya jikan mu, ya jikan iyayenmu, Allah saka shi, Allah saka malamanmu da alkhairi, Allah ya yarda da mu, ya yarda ba fushi bayanta. Wannan gidan TV da suke ɗauka wannan nauyi, Allah saka musu alkhairi, Allah musu jagoranci a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.